Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take kawo muku sahihan labarai daga faɗin duniya. Za mu leƙa wato Jamhuriyar Nijar, a inda ƙasar ke fuskantar wato ƙalubale tun bayan da gwamnatin ƙasar ko kuma ƙarƙashin mulkin soji ta kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. A dai waɗannan takunkumai da wato ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba wa Jamhuriyar Nijar, ECOWAS dai ko kuma Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin gwamnatin wato Abdurrahmani Tchiani ta kai ƙara gaban kotun ECOWAS domin wato neman wato hakkinta na wannan takunkumai da aka ƙaƙaba mata. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa kotun ECOWAS ta kori ƙarar sojin Nijar. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Ma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Kotun ECOWAS ta kori ƙarar sojin Nijar. Kotun Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka ta Yamma ECOWAS ko CEDEAO ta yi watsi da ƙarar da gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar da wasu mutane tara suka shigar a gabanta. Gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar da mutane taran dai na buƙatar kotun ta ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS ko CEDEAO ta tilasta wa shugabannin ƙungiyar su ɗage wato takunkuman da suka ƙaƙaba wa ƙasar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi. Wannan shari'a ta ɗauki hankali sosai a Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar, abin da ya sanya dukkanin lokacin da alƙalan kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Duke Otoki suka yi wajen bayyana wato dalilan da suka sa suka ɗauki wannan mataki, kamar yadda za ku ji mu da wakili na musamman kan yadda ya haɗa mana rahoto kan wannan shari'ar na gaban wato kotun ECOWAS.
Alƙalan kotun sun bayyana cewa ko da yake Jamhuriyar Nijar ɗin ƙasa ce cikin mambobin ECOWAS, amma gwamnatin mulkin sojan da ke ƙasar ba halattacciya ba ce. Don haka ba ta da hurumi na zuwa kotu ta ƙalubalanci matakin da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ɗauka na sanyawa ƙasar takunkumi. Domin ƙungiyar ta haramta duk wasu hanyoyi da za a yi musayan mulki ta hanyar da ya saɓa wa tsarin mulki. Don haka ta yi watsi da ƙarar da suka shigar. Metri Umar Sanda Kadiri ɗaya ne daga cikin lauyoyin da suka shigar da ƙarar a madadin gwamnatin mulkin sojan Jamhuriyar Nijar.
Kodi ta ce bata amshi ba karan da muka kai don saboda hukumomin da suke shugabancin ƙasa ba su da incin su kai ƙara. To muna jiran takarda ta fito don saboda mu gane a rubuce menene suke nihin da suka faɗi wannan, don saboda mu ƙara da muka kai ga sunan ƙasa da wasu mutane da yawa, kamfanoni da mutane wanda suke shan wahalar wannan takunkumi da aka ɗora ma 'yan Nijar. In takarda ta fito mun duba sarai mu gani abin da kodi ta faɗi a rubuce.
Da kotun ta juya akan ɗaya ɓangaren shari'ar na ƙungiyoyin farar hula da wasu da su ma suka shigar da ƙara tare da gwamnatin Jamhuriyar Nijar ɗin ta mulkin soja kan cewa takunkumin da aka sanya wa ƙasar suna haifar da wahalhalu ga ɓangaren tattalin arziki, kula da lafiya da ma zamantakewar jama'a, kuma al'ummar Jamhuriyar Nijar ba su ne suka yi juyin mulki ba, don haka bai kamata a ce takunkumin ya shafe su ba. Alƙalin kotun ta ce ko da yake suna da 'yancin shigar da ƙara akan lamarin, amma sun gaza wajen zargin da suka yi na nuna zahirin shaidar hakan, inda al'amarin ya shafi al'umma kuma ya jefa su cikin mawuyacin hali, duk da cewa tun lokacin da suka yi muhawara sun nuna cewa a fannin lafiya abin ya kai ga rasa rayuka fiye da mutane 100. To wannan dai ya sanya watsi da ƙarar tasu suma. Metri Lurwana Abdulrahman lauya ne mai fafutukar kare haƙƙin jama'a a Jamhuriyar Nijar.
Kun ga a dai abin da suke nihi a kumshi bisa ga wannan magana na cewa da sun yi watsi da wannan ƙara da kotu tana nuhin daga ƙasa Kenan hukumomin Nijar ba halattattu ba ne.
'Yan Nijar da ke Najeriya da suka sanya idanu akan sakamakon shari'ar suka bayyana yadda suka ji da yadda al'amarin ya kasance. Malam Abubakar Khalidu shine shugaban ƙungiyar 'yan Nijar da ke Abuja.
Wannan kotun da ta yanke wannan hukunci da aka ce ECOWAS ta samu muna, kuma mai ba ta yi mana adalci ba. Ko za a iya sa ƙasa takunkumi, sai a ce wayanda suke kan mulki ba za su yi tafiye-tafiye ba ko ba za su yi amfani da kuɗaɗensu ba. Me amma ba a ce duk ƙasa gaba ɗaya an takura ƙasa kuma an samu kowa da kowa takunkumi, babu talaka, babu mai iko, ba kowa. Kaga babu adalci a ciki, ba ta yi ma talakawa adalci ba. Tsakanin su ne hukuma da hukuma.
Sakamakon wannan shari'a da kotun ECOWAS ɗin ta bayar zai ƙara haifar da sarƙaƙƙiya a kan rikicin siyasar jamhuriyar Nijar ɗin.
Rahoton da wakili ya haɗa mana kenan kan dambarwar da take ci gaba da faruwa tsakanin wato mulki, wato sojojin mulki a jamhuriyar Nijar da kuma wato ECOWAS, a inda kotun ECOWAS ta yanke hukunci kan korar ƙarar da wato sojojin mulki da wasu mutane tara suka shigar a gabanta daga jamhuriyar Nijar. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma za ka iya ajiye ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Mun gode.